Shafi 35. Matashiya: babu ma yunji min ahwalil qabri wa fitnatihi wa azabihi. Na'am. 30 aka yi mai aka yi yaya. Na'am. Faiza qataraba irtafa'u. Idan wutan ta yi kusa sai su ɗaga sama su fara tsalle. Idan wuta ta same ka ya kake? A'a, tukuna ban amsan wannan. In ka taka wuta tsalle sosai za ka yi maka kai. Magana za ka yi ne ba ka yi ba a aikace ba, a aikace ba zai aikatu ba. Amma dai sunansa to suna nan jibge maza da mata. Wutan in ta zo kusa ta fara ce su ta tsalle wayyo wayyo, ka yi tsallen ka timaka sake tsalle ka tadda ita ta fi damuni ka sake tsalle har ta tikis, har ya yi tikis. Shi ne. Na'am. Faɗi abin da aka yi. Shi ne raja'u. In ta yi ƙasa sai su koma can ciki su zauna. Na'am. Aka yi ne. Kai, maza masu so yara masu surutu ba mun yi da ku ba, ku daina zuwa mana da yara ba. Mai yara ta fice kawai. In dai ba za ki iya control ɗin ɗanki ba ko ƴarki to ki sannan dole ki ɗauke ta ki rungume ta ki riƙe a hannu. Kamar yi magana. Ban ji layin ba, wani babi na sama ko na ƙasa? To, sakin layin farko. Layi na biyu. Eh? Layin baka faɗi tsayin satar. Na biyu, annasa'i al-yahudu. To a ciki farta annabi firgita. Gicin ya tsanani. Eh? Alaikum salam. Laifukan eh. Eh. To bayan na ƙarshe kenan bayanin. Eh, ne shi nake neman in dawo na ce a ƙarshe ƙarshen an gama labarin ne kuma inda aka zo ana fassara ga abin da ake. Ashuhada'u ba shi ne ba ko? Shafi nawa ne? 33. Layi kuma daga sama. Gaba ɗayan sama kenan ta daga to da kace mana ƙala ƙala na'am. Yawwa, to daga ƙala ɗin layi nawa ne? Yawwa, kaga sakin layi ne ai. Ɗaya, biyu, uku. To faɗi abun yawmal qiyamah fa amma alladhi ra'aytahu fi thuqbi. Baka ɗauki layin ba. Wato a kine ko? Eh, da ina zuwa. Fi thuqbi fa hum wallazi ra'aytahu fi an-nahr akilur riba. To layi na huɗu kenan. Shi ice wa shaykhu fi asli shajarati.
Ba an ga wani dattijo a gindin bishiya ba? To dattijon nan da ke gindin bishiya Ibrahimu ne alaihi salam. Ko? Wasu biyanu yaran da aka gani tare da shi haulahu fa auladun nasi, ‘ya'yan mutane ne kaga daban-daban wanda suka mutu suna ƙanana. Shikenan? Ne? Wallazi yuqidu, kaga wannan an gama wancan fa. Don wannan ya kamata akwai fasila ko full stop ma. Wallazi yuqidu nara, wanda ka gaishe can kuma yana kunna wuta. Maliku khazinun nari. Har yanzu fa. Eh? Waddaru ai an gama maganan wancan. Addaru da ya hau bishiyoyi ba ya gidaje ba. A baya can inda ka karanta wanda yadda na sa kowanne wuri ku yi masa alama. Daru da aka gani tunda ya hau bishiya ya ga gida na farko, ya ga gida na biyu. Na uku hango shi bai shiga ba. Ya shiga na farko ya ce gida ce da kusan umuman ɗan aljanna. Amma gida na biyu wannan shahidai ne. Wancan ko gida da ya hango kaman girgije bai shiga ciki ba. Ya ce wannan gidanka ne. Wancan shi ne gidanka. Ya ce to ko za a bani dama in shiga ciki? Aka ce a'a ba yanzu ba. Akwai sauran ayyukanka. Shi kenan ko? To alhamdulillah. 34. Dab da za a ƙare, na'am. Annal maita yasma'u ma yuqalu. Na'am. Ɗaya biyu na gan shi. Kana na'am kana yurina masari'a ahli Badar bil amsi. Yana da rikitarwa, an zo yaƙin za a yi kaman an saka yau ana ta shirye-shirye gobe za a yi karan batta da arna. Ga sunan sun taho da kayan ƙarfinsu. Ya ce a nan ɗan tsakanin nan ya nuna daga nan zuwa nan nan za a yi faɗa. Ya shiga ciki ya ce nan za a kashe wani nan. Kasa wannan wahayi aka yi masa. Da nan ma kaɗai ya isa mutum sai san annabi da gaske annabi ne. Tunda kaga ba a yi faɗan nan ba. Kuma har ya san duk inda za a juya a juya a nan za a yi faɗan. Tunda za ku shirya za ku yi faɗa a nan abin ya ƙi ko koma can. Ku shirya ba a can ba sai kaga kun je kun tsallake can. Amma shi da ya filin da inuna a wannan fili nan za a yi wannan fili nan za a yi faɗan. Saboda haka nan a fili daji ne ka sani. Amma akwai rijiyoyi a wurin ya yi kama da gari gari. Sannan ya tafi ya tafi ya nuna nan wurin nan za a kashe Abu Jahal. Can wurin nan za a kashe Ubayy ibn Khalaf. Abu wannan shi za a kashe wani a can. Ya bi dajin duka ya nuna musu ga inda kowa zai mutu. Ai kaga lokacin nan mutane sai su sa ido ce eh ana jira makiya Allah da munafukai suna jira abun bai yi ba su ce ai ya ce kaza za a yi aka aka kaza. Ka san kullum idan misalin kana zaune da jama'a munafuki shi ina maka kallon ina maka bin diddigi ina kuskuren ka zai bayyana yau ya kai kuskure yau. To balle kuma annabi, balle irin wannan gaibi. Inda misalin ya ce a filin nan za a yi faɗan nan, sakawa gari an yi faɗan nan a cikin makarantar can da ya shiga kwarmato. Saboda haka nan sannan kuma a cikin filin makarantar ya nuna za a yi artabu za a yi arangama, amma kaga kan kwanan nan bayan ajin nan nan za a kashewa ne, a tsakanin kwanan can kusa da masallacin san za a kashewa ne, kusa da suton nan wani zai mutu. Sallallahu alaihi wa sallam kawai shine na ka gani. To shikenan. Na'am, ina ne? Eh? Na'am, 32. 30.
Ko za ka iya ɗaga murya?
Sakin layin farko hadisin Bukhari.
32 a na uku na kallo take badawa hadisin Bukhari na layi.
Layi na uku kusa da ƙarshe.
Ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kusa da ƙarshe faɗi mu ji.
Inda ya ce fa idza rajulun jalisun wa rajulun qa'imun
Na'am.
Wannan ne.
Gaskiya ne, gaggawa kai masa. Fa'iza rajulun jalisu. Da suka suna tafiya sai ga su a wani wuri, sai ga wani mutum zaune a tsaye kai. Kaga wannan ya nuna maka ba cikin ruwan yake ba, in ma a ruwan yake a gefe ne. Eh to ashe ba na ruwa ne ba ma ba. Na ɗayan ne, na kusan farko ne ma ai. Wa rajulun qa'imun. Rajulun jalisun wa rajulun qa'imun. Ana fili yake. Shi na tsaye ɗin nan yadda kake ganin masu aski yau. Ba mutum zai zo ya zauna kan kujera ba, kana ji nan? Sannan ga wani a tsaye ne masa aski. Ya aske, ya aske, ya ɗaga, ya taɓa haɓansa, ya gyaggyara, ya aske gindin gemunsa, ya yanke masa gashin baki, ya sunkuyar da kansa haka, ya sunkuyar da kan ƙasa, ainihin ya yi menene ya yi kaza, wani haka ga ha ana yanke masa gashin hanci. To ba muna maganan ya halatta yake ko bai halatta ba, haka dai za ka gani mutum ana lagwaigwaita kansa in za a ana masa aski. To sai ga wani a zaune, shi na zaunin wa rajulun qa'imun, shi kuma biyadihi kallu, akwai kugiya a hannunsa. Kallubu kalbu, kaman kura yake, sai dai wannan mai kaifi ne. Ina ce baka mai kama da lauje-lauje. Amma dai kallubu ake rashi daga kalbu, kura. Min hadidi yudkhiluhu fi shidqihi, yana shigar da shi a ɓarin bakinsa. Wai kana ma ina ne? Yawwa, to kaga haka ba shadaku ɓarin baki, ƙasan muka sama da ƙasa, sai ya sa shi a gefe, ya shiga cikin bakin. Ka in ka in wuce ne kace ban gane ba. To sai ya ja shi sai ya je ƙayya. Ko ya gama faɗin bakin zai ci gaba da jansa sai ya je ƙayya. Sai sake dawo da wannan kallubu nashi, sai ya sa shi a hanci. Mai ɗan karan kaifi ne. In ya ja shi shi ma sai ya je ƙayya. Sai ya sa shi a kwarmin ido. In ya ja shi shi ma sai ya je ƙayya. Kaga ya faffar kenan kenan. Sai juya ɗaya ɓangaren. Kafin ya gama na wancan ɓangaren na nan ya warke. Shi kenan? To, a isa haka. 32 nan. 32, ɗaya, biyu, takwas daga ƙasa. Ɗaya, ɗaya, ai ban ga takwas ɗin ba na faɗi. Bai ce? Fa iza tarabahu tadaha daha alhajar. Dutsen nan zai gan in ya doke shi da dutse, sai ga gaida Laminu da ko dutse. Tunda shi wancan yana kwance da ƙiyarsa, in ya ɗaga dutsen nan ya kwatsa masa. To ka san dutsen saboda ya ba ajewa aka ce zai yi ba. Dukan shi zai yi da dutsen. Dutsen ba zai fashe ba saboda ƙarfinsa. Amma in duka ba ga yadda misalin ainihin yara masu dukan ƙwallo suke yi. Za gani gwani ma yana tsaye da shi na pap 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 ina tsalle. Shi ya san yadda ke dukansa. To idan ya daki dutsen dole sai ya kaman yadda ke ƙwallo ya tsalle ya gangara ya gangara ya gangara. Akwai ƙarfi a mutum. Daga nan kaga ta daha daha. Shi kenan daga nan sai ya bi dutsen ya ɗauko shi. Tunda ya bar inda yake. Tunda ba ina wurin ba ne bai sauƙi sunkuya ya ɗauki dutsen. A'a, an ɗauki dutsen sai ya dinga tsalle ya dinga tsalle ya dinga tsalle. Sannan ya bi dutse ya ɗauko shi. Kafin ya dawo daga ɗaukar dutsen kan ya dawo. Ka dinga min magana mana. Ka gane? To ai ya bi. Waye mai ɗaga hannu? Nan. 20.
Yanzu duk daga sai ku bari kuma a yi karatu. 29. Na'am. Aya, karanta ta? To, ayan ce kake nema? To, wanda ya shirka da Allah, hatsarin da ya shiga, kaman wanda kharra minas sama ya faɗo daga sama ne. Ka san wanda ya faɗo daga sama ya shiga hatsari ko bai shiga ba? Mummuna ma haɗarin ko? To, haɗarin da ya shiga kaman wanda ya faɗo ne daga sama. Sannan saman tana da nisa, a ainihin kafin ya ƙaro so ƙasa dutse ya fataka ta tsairu. Zama wani uban tsuntsu ya sake surar shi, ya yi uwa duniya da shi. Kaga ina tunanin faɗowa ƙasa, to cafkan tsuntsu aka ce ya cafki mutum, kasan